Billahi allazi la ilaha illa huwa, kare tsarin Kwankwasiya babu wanda zai iya yin shi Allah da ya kirkira wannan tsarin. Kuma tsari ne da ake hidimta mu bayan Allah. Allah ba zai kare wannan tsarin ba, Allah yana kishin bayansa. Kuma gwamnati ta zo, Abba zama daren akan idan ku, Abba zai huɗu zai ƙara huɗu, Kwamara zai yi huɗu zai ƙara huɗu. Kuma insha Allah kun ta kunsa bakin ciki, kuma tarihi ya manta da ku kenan a siyasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa.
Alhamdulillahi, mai girma gwamna, ka cika Baushe Baushe, kuma Baushe wanda yake ya ansa sunan shi Baushe, wanda hayaniyar karnuka ba ta hana shi bacci, hayaniyar karnuka ba ta hana shi aiki. Duk abin da yake so ya yi, dan karnuka sun kewaye suna hayaniya suna wannan haushin, to shi ba zai damu ba. Kuma mu ba mu mamaki ba, dama al'adar kare shine ko da yaushe wanda ya kyautata mashi shine ƙarshen abin da zai saka maka da shi, kai da ka kyautata mashi shine ya maka haushi. Ƙur'ani ma ya faɗa mana cewa yana daga cikin irin misalin da aka gwada malami wanda yake makwaɗaici ne zai zama kamar kare, ba abin da ya iya shine ƙarshe ya rinƙa haushi. Saboda wannan haushi abin da ake nufi maka cewa asalin butulci kenan. Duk wanda za ka yi mahalarci ya zo yana yi maka hayaniya, to ya zama butulu. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, wannan haushin da wa'annan karnuka suke yi kada ya hana ka aiki. Kuma mu a siyasance muna gaya masu cewa idan sun shirya mun shirya, idan ma ba su shirya ba mu mun shirya masu. Kuma duk wanda zai zo ya ƙalubalanci gwamnatin nan, a shirye muke da mu zo mu tabbatar cewa mun mayar mashi da raddi daidai irin yadda ya dama, haka za mu ba shi ya sha. Kuma abin da muke ƙara gaya mutanen nan, idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunyar kada shi ba. Kun zalunce mu, kun cuce mu a 19, kun zalunce mu, especially wannan Rabebe. Rabebe wa yake? Rabebe ɗan Bici. Duk abubuwan da aka yi ɗauka kake tarihi ya manta abin da ya faru ne a 19. Mu an zalunce mu, an zalunci talakawan Kano, an zalunci al'ummar Kano. Kuma al'ummar Kano sun daɗe suna kai kukansu gurin Allah, suna Allah ya isa. Wannan Allah ya isan kana tsammanin wasa ce? Wannan Allah ya isan kana tsammanin Allah bai karɓa ba? Ba ga sakamakonta ba? Da ka koma APC me aka yi maka? Cin mutuncin da aka yi maka a siyasance, babu wani ɗan siyasa a tarihi tun da aka halarci siyasa a Najeriya wanda aka taɓa mai irin wannan cin mutuncin. A idan duniya, a idan duniya, a idan duniya, matar gwamna, ko in ce kin fi gwamna, gwaggwa ta zo ta tara mutane ta ci mutuncin ka ƙarshen lamba, ta ƙure maka gudu a cin mutunci. Aka yi maka cin mutuncin wanda ma ya san wanda ya san ka sai ya ji kunya.
To amma injiniya, gashi kun karɓi gwamnatin, amma kuma yanzu ɗin ana ganin cewar gwamnatin taku tafiya take da kurakurai.
Alhaji Bari, ai billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai a sikeli zaka sa gwamnatin Ganduje, ka ɗauko gwamnatin Abba ka sa, ba ka da wani sikeli kowane iri ne, duk irin almundahana sikelin da zaka yi, sai ka yaba ma gwamnatin Abba akan gwamnatin Ganduje. Wannan fa Abba tun da ya zo giyar gaba ya saka, Ganduje tun da ya anshi Kano giyar baya ya saka. Duk abin da yake kullace da shi na ƙiyayyar Kano, na ƙiyayyar al'ummar Kano, sai da ya aiwatar da shi. Kuma kai wannan ya sunan shi, Azumi take, kowa kowa yake, dan wane ne, dan gimbiya ko dan wane ne, dan sarauniya. To muna gaya maka cewa wallahi arzikin 'ya'yan kake ci. Wa'annan 'ya'yan naka, musamman wannan babban ɗan nan naka, wallahi arzikin shi kake ci, ba dan komai ba saboda yaron nan yana mutunta mu, yana ganin darajar mu, shi yasa muke kauda maka kai, ba dan ba mu da abin faɗa akan ka ba. Ai ni tun da kai murnan mutuwa, tun da kai murnan mutuwa, ni tun daga lokacin na san.
Ku fa ana zargin cewar duk wanda zai fito ya magana, musamman irin siyasa ta hamayya, sai ku ga kamar cewar maƙiyi ne a gurin ku.
Wa'annan ba magana suke ba, mahassada ne. Shi wannan Rabe wani mace ba kujera Abba ya nema ba. Ya za Allah ya baka wannan kujerai a ce wai yau kai ne? Wace irin lallacewa Kano ta da za a zo a ce Rabe bana bici kai ne zaka zo ka zama gwamnan Kano? Wace irin lallacewa ta samu Kano wanda kai hannun kullun asara yake kirgawa? An tsaya malam Bari.
Mutumin da a siyasance kullum hannun shi asara yake ƙirga, bai ƙirga riba, bai taɓa ƙirga riba ba. A 2017, a 2007, ka san lokacin 1999 a sadaka ya zo ya shigo layin siyasa, aka ɗauko mukami aka bashi, bai ma da katin zaɓe, bai ma yi zaɓen ba. Da aka zo 2003, iri irin su ne suka haɗu suka kada gwamnatin Kwankwaso. Kwankwaso ba dan bai aiki ba, birni da karkara Kwankwaso shine gwamna da ya fara hawan katafila, yana buɗe tituna, yana sa wuta a ƙauyuka. Ba wai dan bai aiki ba, amma iri irin su wanda suke dama suna tare da kai amma da zuciya biyu, ba da zuciya ɗaya ba, su ne suka haɗu a cikin gwamnatin wannan cabinet ɗin suka kada shi. Kuma duk ire-iren su suka kada wannan gwamnatin, su suka kada kansu da kansu. Injiniya Dr. Musa Kwankwaso har gobe faɗin shi ake yi, su kuma tarihi ya manta da su. Wannan mutumin fa, lokacin da aka zo 2007, shi ya fa kada Ahmadin Garba. Shi da aka ce ya je ya anso wannan sakamakon, ya anso mutane sakamako da hannun hagu. A siyasance ya zo bai taɓa ƙirga ba, a taɓa ƙirga riba ba, kullum aka aike shi zan ƙirga asara. 2011 ba shi muka aika ba, Faruk Iya muka aika. Faruk Iya da yake Allah ya sa mutum ne shi wanda yake duniya ta yi mai tofi tofi na alasan barka, sai gashi ya kawo gwamnati. Amma a 2025 shi ma nawa mu tura shi ba, muka tura na Doguwa ɗan aljanna, saboda mun san illar shi. Inda a ce shi aka tura a 2015, Gandujen ma ba zai kawo gwamnatin ba. Kaga dai wannan gwamnatin ta Ganduje da aka 2015, kowa aka tsaida a lalacewa, in gaya maka, duk wanda kake ganin ya fi kowa kaskai kai ko kai wannan wanda ya fi kowanne bakin jini a Kano, ya sunan shi wannan iskami din, Gawuna, wanda ya fi kowa bakin jini a Kano, ko shi ka ɗora a lokacin 2015, aikin da Kwankwaso yi wucewa zai yi salin alin.
Kun manta yanzu kuka sha a kotu.
Amma kuma Eh.
Kun manta yanzu din ma da kira aka sha a kotu.
A Allah ya tuba. Wani mai dalilin shi ga wannan, me yasa da farko da bai ce ba za je kotun ba? Ai da yake ya san ya sha kai, ya san ya kadu, kuma ta ƙiya aka kara shi, aga bai ne zuwa kotun ba. Amma da aka ga mai ai wannan kotun idan aka je Gandujiya za a kotun, sai ya sa rai. Ka san an ce maka Gandujiya, to duk wani abu wanda yake na muni, duk wani abu na asha, duk wani cin zali, idan aka ce maka Gandujiya, kai duk wani abu da ba daidai ba, in aka ce maka Gandujiya, to yana cikin abun. Wani kwando ne na sharri, ka gane ko? Shine aka ɗauko aka saka, shine Gandujiya. Ba za ka taɓa ganin wani abin alkhairi a cikin Gandujiya, babu komai sai sharri. To lokacin nan Gawuna ga mai ai Gandujiya za a kotun, sai ya ɗauko jakar shi ya taho, a zo ai Gandujiya a bashi. Shi kuma Allah ya Allah shi, Allah da ya turmushe suna cewa ko an ci sai sun ƙwace, ya turmushe su a filin zaɓe. Muka je kotun, Allah ya danne mana su, aka yi masu yankan kunkumin bara, kuma an manta da su kenan a tarihi. Ba za a ƙara tuna wannan mutane a tarihi ba. Abin da suke tunanin su dawo Kano, ba za su dawo ba.
Yanzu ma ɗin fa an ce tsuguna bata ƙare muku ba, domin shekarar 2027 in dai har kuka tafi a haka, wasu na zargin cewar za ku samu matsala fa.
Ai an gama, ko 2077 za a je, ka san da 77 in za a je, inda a ce ana maimaita gwamnati su 100, Abba in ya tsaya sai ya ci su 100. Take wasa 100 ci 100, wasa 100 ci 100. Ba dan komai ba, saboda Abba abin da ya ɗauka ma zuciyar shine hidimta makanawa. Har yanzu akan layi muke. Wannan blueprint ɗin da muka zo da shi akan tsari, muka ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, ba ka da wani abu ƙwaya ɗaya da muka sauka akai. Duk abin da kaga mun yi, mun gaya ma talakawa cewa za mu yi muku kaza, suka yadda, suka amince mana, suka lamunce mana, suka ba mu ƙuri'ar su.
Wasu na magoya bayan naku sun ragu yanzu.
Amma ina son kai ka Ina son in kai ka in gaya maka munafunci, ƙarshen munafunci kuma dodo ne, an ce me shi yake ci. Kai rabe ba namiji, me ya baka yi mana ba? Nan alma da ake kama daga hannu a cikin INEC, amma aka kama soke mana ƙuri'u, sai da aka ƙirƙiri inconclusive, an gama contract. Amma da ka je a Gandujiya, me ya faru da kai? Me suka iya maka a Gandujiyan? Eh, kuma wannan tarihin da kake son ka kafa, wallahi ba za ka taɓa samun kujerar da aka baka ba ta SSG wadda aka baka a tsarin Kwankwasiya. Kana cewa ku kun san yadda za ku ruguza Kwankwasiya. To wace irin ruguzawa ce ba ku yi mata ba? Kun manta lokacin da ake bubbuga waya state state, ana kiran ciyamomi na state state, ana gaya musu cewa wai wannan tsarin ya lallace, yanzu lokacin za mu koma jam'iyya mai kayan marmari. Ana gaya musu su zo ai kaza, ai kaza, ai kaza. Duk wanda ya zo ya an ce wai za a ba Kwankwasiya, sai ya ce ba layin ba ne. Kowa ya yarda cewa amana ce. Kuka je wannan farauta, ba ku farauto komai ba sai wahala. Muna ga mu karya Kwankwasiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, karya tsarin Kwankwasiya babu wanda zai iya yin shi Allah da ya kirkira wannan tsarin. Kuma tsari ne da ake hidimta mu bayan Allah. Allah ba zai kare wannan tsarin ba, Allah yana kishin bayansa.
Da me za ka karkare?
Ni abin da nake so in karkare da shi, wancan Ma'azu dan yan Ma'azu take, dan Ma'azu ko 'yan Ma'azuwa ko azumi, to ko ma dai wa yake, mu muna gaya mai cewa a Dawakin Tofa gaba ɗayanta magana Kwankwasiya ake yi. Kuma muna gaya mai shi ya kawo mana record ɗin akwatin shi. Ya taɓa cin akwatin shi na nan sarauniya? Eh, a sarauniya waɗin ka taɓa cin akwatin ka? Kai har ɗan siyasa ne, ana maganar siyasa, ai bai kamata ma ka sa baki ba. Mu abin da muke maka kallo kawai mutum wanda yake yana buƙatar addu'a, addu'a ta gaugawa. Kuma da na san wani malami wanda yake riƙaƙƙe ne a garin nan, wallahi da na sai ya riƙe kai maka riƙiya. Ni na san wallahi kan da motsi, babu wanda zai riƙe gwamnatin Abba sai wanda kan shi da motsi. Kuma gwamnati ta zo, Abba zama daren akan idan ku. Abba zai huɗu zai ƙara huɗu, Kwamar zai yi huɗu zai ƙara huɗu. Kuma insha Allah kun ta kunsa bakin ciki, kuma tarihi ya manta da ku kenan a siyasa. In Allah ya so a gaban ku Kwankwasiya za ta yi nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.